الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Asabar 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Ahzab. Jiya mun tsaya aya ta 70 71, yanzu haka kuma karanta muna 70 71. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Jiya muna cikin fassara waɗannan ayoyin, lokaci yayi muka tsaya. Kafin mu fara tafsirin wannan suran da jiya duk na gaya muku cewa waɗannan ayoyin suna cikin ayoyin da aka fi yawan karantawa wajen wa'azi, domin abin da suka kunsa na magana mai cikakkar wa'azi da kaiwa matuƙa wajen nuna ma mutane idan suka bi dokokin Allah, suka faɗi zance na ƙwarai, to Allah zai gyara musu lamuransu kuma zai gafarta musu zunubansu. A jiya ni gaya muku cewa zan karanta muna hadisi yau da ke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta waɗannan ayoyin. Sheikh Nasiruddin Albani ya rubuta littafi da ya sama Khutbatul Haja, wanda yake watan Khutbatul Haja sannan na ce yayi takhrijin hadisan. Littafin ƙarami ne sosai, fasali biyu gare sai khatima. Don haka duk fefofin littafin ba su wuce fefa 10 ba. Abinda a ciki kawai magana ya game da Khutbatul Haja, wannan hudubar da muka ita ni yau, da farkonta ya ayyuhal ladina amanu taqulla innal hamdalillah zuwa ƙarshe, da nuna cewa Annabi sassa yana karanta ta a duk inda ya tashi bukatu. To cikinta akwai wannan ayar. Cikin hadisin da Sheikh Nasiru Albani ya yi takhriji a cikin wannan littafin, akwai hadisin da Abubakar bin Abi Dawud ya fitar a cikin Musnad Aisha daga Ummul Mu'minina Aisha ta hanyar Hisham bin Urwa daga baban shi Urwa ibn Zubair, ya ce daga Nana Aisha ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yukthiru hataini al-ayataini fil khutbah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana yawaita faɗin wa'annan ayoyi biyu cikin huɗuba, su ne ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Cewa Annabi na yawan faɗin su in ya tashi huɗuba. Haka nan akwai hadisin Sahal bin Sa'ad Sa'idi radiyallahu anhu ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idza khataba nasa, idan yawa mutane huduba, aw allamahum, ko zai koyar da su wani abu, la yada'u hadhihi al-aya, baya barin wannan ayat, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida ila qawlihi faqad faza fawzan azima. Haka kun ga wannan abu da ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin su in ya tashi huduba.
Wannan huɗubar da muke karantawa, akwai ganin za ka karanta innal hamdalillah har mu kai wa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi. Ya kamata ka haddace wannan huɗuba. Wannan huɗuba muhimmanci gare ta ƙwarai da gaske, saboda tana sauwaƙe maka magana. Duk lokacin da aka tashe ka gaban mutane ka yi magana, abubuwa suka ƙage ma ko kana jin nauyi, in ka karanta ta, to Allah yana sauwaƙar da lamari. In akwai mai son ya ƙure ka, in ka karanta ta sai ya ruɗe. Ruƙiya ce sosai, tana ruɗar da maƙiya masu saurare. Mai son ya kawo maka ruɗu da matsala cikin jama'a, to wannan huɗubar tana ruɗar da shi. Bayan ga muku wani hadisi da ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Abdullahi bin Abbas. Akwai wani sahabi da aka ce ma Damam. Damad. Ya ce inna Damadan qadima Makkata. Damad inna mutumin kirki ne a lokacin jahiliya, amma bai musulunta ba. Sai ya zo Makka. Wa kana min Azdi Shanu'a, ya kasance daga Azdi Shanu'a, kabila ne. Wa kana yarqi, ya kasance yana yin ruqiya. Shi sana'a ta cikin jahiliya yana ruqiya, irin ruqiya su ta lokacin jahiliya. Min hadhihi rihi, in iska ce, iska ya same ka, tabuwa ta same ka, sai a hankali sai ya zo ya maka ruqiya. Fasami'a sufaha'a Makkata ko sufaha'a min ahli Makkata yaquluna. Ya shigo Makka sai ya ji wawaye cikin mutanen Makka suna cewa inna Muhammadan majnunun, suna cewa Annabi Muhammadu ai majnunun, suna gaya mai wannan kalimar da kun san ma'anarta ko? Wa ma sahibukum, suna ce mai majnunun, suna gaya mai. Shi kuma mutumin kirki ne. Ka san idan aka zo ana zagin mutum a wuri, mutumin kirki bai yadda. Mutumin kirki bai yadda da zagin da ake, zai tanka. Ba don wasu da zan faɗi ba, da na gaya muku wani malami, Dr. Bashir Ali, hafizahullahu, na Alfurqan. Wata ran an zo inda shike ana suka wani, ina wurin, nan take ya kama ya ce wallahi ba daidai ba ne. Shi bai yadda da wanda ake suka ba, amma ya kama ya yi ta faɗin ba haka ya kamata ba, in mutum ya yi kaza. Tun lokacin ƙimar Dr. Bashir da nake gani ta wuce da kuke tsammani, saboda bai yadda aka soki wani ba. Shi wannan ɗin da ake suka gaban Dr. Bashir, Dr. Bashir bai yadda da shi ga abin da ake suka te ba, bai yadda da shi ba. Kuma mutanen da ke suka te su ma mutanen kirki ne wanda ba su kasa ma Dr. Bashir ɗin ba, amma shi sai ya yi jarunta cewa a'a, ba daidai ba ne. In aka ji mutum ya yi ba daidai ba, ba suka te ake ba, nasiha ake mai, kaza ake mai, ya faɗi wasu maganganu da za su fi san maka kirkin shi. To ko da yaushe in cikin shi mutumin kirki, in an kawo suka wani mutum ko mutumin banza ne ana zaune, to shi mutumin kirki magana ta yi za ta bambanta, zai ƙoƙarin yin adalci, bai ƙoƙarin ya biye ma mutane a yi ta sukan mutum domin ana suka ta yi. Wannan mutumin Bamadan ya shigo Makka sai iske ana suka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce mai wannan, ana ce mai, gaya mai wannan magana. Faƙala, sai ya ce, lau anni ra'aitu hadha rajula, da na ga wannan mutumin, la'alla Allah yashfihi ala yadi, zai yi Allah ya warkar da shi ga hannuna. Ba ana cewa majnun ba, shi kuma ruqiya yake, yana wa waɗanda ke da taɓin iska yake wa. Don haka ya ji ana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana mai girma wadda Allah ya kore cikin Qur'ani, sai ya ce da dai zan haɗu da shi da sai in bashi magani, ina da irin wannan maganin. Ƙala, sai ce falaqiyahu, sai ku yi haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai ya ce ya Muhammad, inni urqi min hadhihi rihi, ya ce ya Muhammad, ina ruqiya daga taɓin iska, masu taɓin iska ina musu ruqiya. Wa in sha Allahu yashfi ala yadi man sha'a, kuma in Allah ya ga dama yana warkar da mutane a hannuna waɗanda ya ga dama. Don haka yanzu ya gitta ma kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana son yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ruqiya. Amma da yake mutumin kirki ne, ji maganganu ne kamar musulmi ko, insha Allahu, in Allah ya ga dama. Ashe Allah yana nufi ne da alkhairi. Sai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa hallaka, ka za ka ban dama in ma ruqiya ko da Allah zai sa a dace? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Qala, fa qala, a'id alayya kalimatik, sai ce ku maimaitawa in jiya, in ji mai ruqiya. Ha'ula'i, a'id alayya kalimatika ha'ula'i, maimaita min wa'annan kalmomi in jiya. Fa a'adahunna alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam thalatha marat.
Sai annabi ya maimaita mai har sau uku. Duk ya kai ƙarshe ce ko maimaita mai in jiya, an kai ƙarshen mai ruƙiya ko? Ya ce a maimaita mai ya jiya. Faƙala, sai ya ce bayan annabi ya karanta na uku, ya ce laqad sami'tu qawlal kahana. Ya ce hakika na ji maganganun bokaye. Dama ai maganin iska yake, yana mu'amala da bokaye. Ya ce na ji maganganun bokaye, abokan mu'amala na ne, na yi ta jin maganganunsu. Wa qaulas sahara, na ji maganganun masu sihiri, su ma na yi ta ji. Wa qaulas shu'ara, na yi ta jin maganganun mawaƙa. Fama sami'tu mithla kalimatika haula'i. Yace ban taɓa jin irin wannan kalmomin ba, ban taɓa jin abin da ya daɗin su ba, da abin da ya kama hankalin su, da abin da ya shiga su, ban taɓa ji ba. Sai ya ce walaƙad balagna qamusal bahari, wa'annan sun kai qamus na teku, duk inda magana ke kawo mai hikima wa'annan maganganun sun kai. Qala faqala hati yadaka ubayi uka alal islam, sai ce kawo hannunka ima mubaya'a, ni ma na musulunta. Shikenan. Qala fa baya'ahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai mubaya'a. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai wa ala qaumika, hadda mutanenka, tunda mun ce da wani waje ya zo ko, ya ce hadda su mutanenka kai musu mubaya'a. Qala wa ala qaumi, su ma mutane na yi musu mubaya'a, in ni koma zan dinga wa'azi da da'awa. Yanzu maganar ruqya da yadda aljannu ta tashi, yanzu zan koma mai wa'azi da da'awa. A cikin wannan lafzin babu na ista'inuhu ya tsaya wa man yahdihi, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa man yahdihillahu wa man yahdihillahu. Sai ya ce fa ba'atha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sariyatan, sai wata ran annabi ya aika mutane yaƙi. Yanzu a Makka aka yi haka, bayan an dawo Madina mutu an ci gaba da addini, an ci gaba har musulunci ya fara iza masu yaƙi, annabi ya iza wasu mutane yaƙi. Famarru bi qaumihi, sai suka wuce wajen mutanen wannan mutumin, mutanen da aka iza yaƙi. Faqala sahibu sariyati lil jayshi, sai wanda annabi ya shugabanta a wannan sojojin na yaƙi sai ya ce ma sojojin nashi, hal asabtum min ha'ula'i shay'an, kun ɗauki wani abu daga garin su wannan, kun ɗauki wani abu daga wannan garin? Faƙala rajulun minhum, sai wani mutum ya ce asabtu minhum mathara, buta ne ɗauka, na ɗauki buta tsarki garin. Faƙala, sai ya ce rudduha, kuma mai san musu buta, fa inna ha'ula'i qaumu damad, wa'annan mutanen damad ne, wa'annan zo ya ɗaukan musu alƙawari cewa ya musulunta, su ma sun musulunta. Kun ga ƙarfin wa'annan kalmomin, ƙarfin wa'annan kalmomin, wa'annan kalmomin ƙarfi suke da shi. An saka ka yi magana sai ka karanta su. In maganat inda tsoron yayi yawa ne, sai ka karanta rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Akwai masu karanta wannan duk inda suka tashi magana, ba daidai ba ne, kuskure ne. Ba a karanta rabbi shrah li sadri sai inda ana jin tsoro sosai. Annabi Musa lokacin da zai je wajen Fir'auna, Allah ya bashi wa'annan kalmomin, kamar yadda Sheikh Bakar Abdullah Abu Zaid ya kawo cikin tafsirud du'a. Ala kulli halin, ita wannan huɗuba in ka hardace ta, ko zuwa aka yi limamin juma'a bai zo ba, kana sahun gaba, sai ka tashi ka ba da juma'a. Ƙwarai da gaske. Da ka hau ka ce innal hamdalillah, sai kowa ya dinga kallon ka, ba mu san ka liman ba alaji, kila ba da kaftani kake. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Sai ka zamna, ka gama huɗuba ta farko. Ita ce huɗuba ta farko. Saboda dogon surutu ne yanzu, kowa yana son dogon surutu, don shi ake karewa, amma wannan ita ce huɗuba ta farko. Kawai sai ka zamna. In ka tashi sai ka ce alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kyautata. Wannan aka ka iya ta alaji. Sai ka waɗi a daina algushu. In wani ya yi ma algushu, sai ka kawo kissa ta, ka waɗi suna nai kawai don ka ɗan tsawaita magana ta kai minti 2, minti 3. Ka ce shugabanninmu, Sai ka ɗan ruhe da yanzu kar a taimaka a yi ma ƙasa addu'a, a yi ma shugabanni da malamai addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya. In lokacin damana na ka ce Allah ya ba mu damana mai albarka, to a yi ma annabi salati, a tashi zuwa sallah, shikenan. Sai a ce kai ashe liman ne ba a sani ba. No, seriously haka ne. Wannan ita ce huɗuba ta farko. Kun san lokacin da na tafi Ingila zuwa PhD, sai kasance limami sai an yi smuggling ne, sai an yi imported ne daga waje. A university gaba ɗaya ba mai iya ba da sallah, sai an zo da liman waje. Da suka gane cewa Madina ne karatu, sai aka naɗa ni liman. To da aka naɗa ni liman, sai kasance ina yi wani na yi, ina yi wani na yi. Sai university ta kira ni bayan an naɗa ni president na Islamic Society, shugaban musulmin university gaba ɗaya da musulmi da wanda ba musulmi, ta ce muna so, ba mu son na waje ya koma zuwa, muna so tunda ana samu daga ciki ana yi, to ya kamata daga ciki a samu masu huɗuba. Ya ce to shi kenan. Sai na zo na tattara mutanen daga garin kawai ni mai da su limamai, ni koya musu. Cikinsu akwai wanda bai iya Fatiha ba, amma yau liman ne ya iya, amma yana iya hardace wannan, yana iya magana da Turanci, ya kai huɗuba ta biyu. Sai ni sa liman guda biyu, kai ka yi huɗuba, kai ka ba da sallah. Shi kuma ya iya Fatiha da sura, amma kuma bai iya karanta da huɗuba. Sai aka raba, sai ya kasance kawai ran Juma'a duk liman biyu. Akwai wanda yana iya yi guda gaba ɗaya, ya yi wannan kuma ya ba da sallah, ya karanta Fatiha da duk abin da ya samu. Wanda bai iya kuma sai ya haɗa shi da guda, sai ya kasance biyu. In ya yi huɗuba ya gama, sai guda ya tashi shi kuma ya ba da sallah. Sai suka dinga haka. Ran nan sai aka gama university, na dawowa ta Najeriya. Su ma sun gama university sun koma ƙasarsu. Ni ina PhD, su suna undergraduate, mafi yawa yara ne. Sai wani ya kira ni wata Juma'a, ya ce, "Sheikh," dama ɗan London ne, ana ce mai Sa'id. Ya ce, "Yau na je sallar Juma'a masallacin mu, liman bai taho ba. Sai ni tashi ni ba da sallah, ni wannan huɗubar da muka yi ta yi, sallar mu ta yi." Ni ce sallar ku ta yi lafiya kalau. So ku kuna mamaki saboda ku kun tashi garin musulunci. Wanda ya tashi Sakkwato, wanda ya tashi Kano da wanda ya tashi Madina, ba abin da suke gaya mai in ba shinkafa kaza ba. Ita kawai akwai can, wanda yake nan ita ma yanzu akwai ta da yawa, sai dai bata kai yawan can ba, da laban da farar fata. Amma mu cikin musulunci muka su wancan mutanen fa abin ga gaya muku, a ce yanzu liman biyu, liman guda bai iya Fatiha ba, amma kawai shi zai bai. To ya ka iya? Saboda kawai haka yanayin jama'ar suke. Akwai wannan, akwai wata ran da ni je sayayya, shagon mai sayayya, baƙala, mai grocery shop, sai ce mini, ya ce masallacin ku yanzu kuna sallah? Ya ce eh. Ya ce mu an ba mu hutu masallacin mu na Juma'a. Ya ce hutu sati 4 aka ba mu. Saboda limami guda ne, limami guda ne, tahiya ta kama shi, ba wanda zai iya huɗuba ko ba da sallah. Don haka da aka yi Juma'a wadda ya ta ƙarshe, sai ce to jama'a an ba da hutu daga yau masallacin Juma'a, sai bayan sati 4 zai je Pakistan ne. Ya ce an ba su hutu su masallacin su da Juma'a. To kaga in ka samu kanka irin waɗannan wuraren, ka iya huɗuba kawai da ka iya wannan. Don haka na ba ku assignment, kowa ya je ya hardace ta. Kowa ya je ya hardace ta. Sannan ko lecture aka gayyace ka, idea suka dinga kaga suna ruɗan mawaye, in ka fara yin ta, insha Allah kafin ka kai ƙarshe Allah zai ma buɗi. Wannan mujarrabun mun sha gani. Wata abin da ke sa mu karanta ta doguwa, baka san abin da zaka faɗi ba. Bayan ta baka san abin da zaka faɗi ba. In kai ci karanta kafin ka kai ƙarshe sai kaga Allah ya ma fatahi, sai ka tashi kai ta. A wannan masallacin na sha hawan mimbari, wallahi ban san abin da zan faɗi ba. Ta kama ni zan ba da sallah, amma kawai sai in ja ta, in yi ta yi, in yi ta yi, in yi ta yi, in ja ta kaɗan, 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 kaɗan. Kafin a kai kawai sai Allah ya fatahi, sai wani abu ya shigo, sai kawai ka faɗi. Kuma game ni gaya muku, ita kaɗai huɗuba ce, ita kaɗai huɗuba ce. In ka yi ta ka gama ta farko, in ka tashi kawai sai ka fara ta Hausa. Ta Hausa kuma ka san ba sai na gaya ma yadda za ka cewa ba. Sai ka yi ta, ka yi ta yadda ta samu. Don haka wannan ayoyin girma gare su sosai. Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu," ya ku wa'inda kuka yi imani, "ittaqullaha," ku kiyaye dokokin Allah, "wa qulu qawlan sadida," ku faɗi magana, magana daidaitatta. Yanzu abubuwa guda nawa? Abubuwa guda biyu. In kuka yi haka, kuma Allah zai muku wasu abubuwa guda biyu. "Yuslih lakum a'malakum," Allah zai gyara muku ayyukanku, "wa yaghfir lakum dhunubakum," sannan Allah zai gafarta muku zunubanku. "Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima." Duk wanda ya yi da'a ga Allah da manzon shi, hakika ya samu babban rabo, babban rabo. Yanzu duk huɗubar da za ka yi awa 1 kana ta surutu, za ka faɗi abin da ya kai ma'anar wannan? Ba za ka faɗi ba ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam huɗubobi ne gaba ɗaya da aka tita, bai taɓa huɗuba da ta wuce tsawon ta yau ana karantawa minti 2 zuwa 3 ba, bai taɓa ba. Amma mu yanzu ake doguwar huɗuba kuma duk ujuma a ciki, amma shi tashi da ya kasance akwai fasaha, akwai balaga.
Menene ƙaulan sadida? Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya ce amma al-qawlu sadid, amma daidaitaccen magana da ake nufi cikin wayannan ayoyin, fa huwa al-qawlu sawab, shine magana ta daidai, wa huwa yashmalu kulla qawlin fihi khair. Wannan ya ƙunshi duk wata magana da za ka yi akwai alkhairi ciki. Don yanzu Allah ya ce ya ku wani kuka yi imani, ku kiyaye dokokin Allah, ku faɗi zance zance daidaitacce. To me daidaitacce nan da ake faɗi? Shine ya ce duk wata magana da ka san akwai alkhairi cikinta, sawa'un kana min zikrillahi, ambaton Allah ne ka dinga yi, to kai kaulan sadida. Yanzu ko ba huɗu ba ka zamna kawai kana ambaton Allah, to kai kayi in ka kiyaye dokokin Allah, kai ambaton Allah, to ka zan cikin ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Kai ka cika naka, kana jiran alƙawalin da Allah ya yi ma, yaghfir lakum, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Sai ya ce aw min talabil ilmi, ko neman ilimi ne, aw min al'amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkari, ko wa'azi ne, ko umurni da kyakkyawa ne da hani da abin kyama, shine wa'azi. Aw min al-kalamil hasan, ko kuma magana ce mai kyau, alladhi yastajlibu bihi al-insanu mawaddatan nasi, wadda mutum ke jawo soyayyen mutane. Ko shi magana ƙwarai ce, ko kaga wani ya sa hulla ka ce kai hullarka ta yi kyau, ka ce rigarka ta yi kyau, wannan kawai kaulan sadida ka faɗi. Yayi ka ce kawai wannan yadin naka tsohon yadi ne, an bayayi ne. Wush ba me na ruwanka da cewa an bayayi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa yana ce ma mutane kai kai kyau in ya ba su tufafi. Hadisi ya inganta cikin Bukhari. Wannan magana da kake gani yau kamar magana yan gaye ce ko? Hadisi ya inganta da cikin Sahih Bukhari. Annabi ya ce inna hadha sana, wannan tufafin yayi kyau. Yana yabo wasu da yabba tufafi. To ko irin ta magana da zaka ga mutane yayi kyau, ka in ga kwabar wayar ka, kes din wayar ka yayi min kyau, haka dai falada ake samu. Duk yana cikin wal kalimatu tayyibatu sadaqa. Kawai ka ce kai takalmin ga naka masu kyau, ka iya zaɓar takalmi. Kai ina aka wanke ma mashin ɗinka, amma sun iya wankin mashin. Daɗi mutum ka jin ka gaya mai haka. Komai na shi kaddi ba ka ce ba yayi kyau, daɗi yake ji. In ya iya sai ya ce don bai yi wanka ba, don bai sai ya kama banka ba kai ne, kuma kila ba haka ba ne. Baka irin waɗannan maganganun ba dole ba ne wai sai haka, ba dole ba ne sai hula ta tafi ƙarfinka, ba dole ba ne sai takalmi ya ƙarfinka. Kawai ka ce ma wani kayi kyau, ka ce mai hularka ta yi kyau, ka ce mai takalminka ya yi kyau, ka nuna mai mashin ɗinka ya yi kyau, motarka ta yi kyau, tayar motarka ta burge ni. Komai ka gaya ma mutum wannan zai ji daɗi. Ka ce gemunka ya yi kyau kamar naka, kaga masha Allah ya yi kyau. To duk abin da ka gaya ma wani irin haka, kaga na basa can ya hira kowa kyau, duk wari ne masha Allah tabarakallah. So duk magana da ka gaya ma mutum irin haka zai ji daɗi. To in ya ji daɗi zaka samu lada ta, kuma ka yi ƙaulan sadida. Yanzu kana jiran Allah ya gyara maka lamuran kai ma za su yi kyau lamuranka, kuma Allah ya gafarta maka zunubanka. Shi fa musulunci kalakatai abbe so da zagin mutane da kai ta kowa ka zaga kowa ka mai sama, amma ka gaya ma kowa magana ƙwarai, haka Allah yake so. Fir'auna ma wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ɗaya sai Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen ya ce ko magana wadda zaka jawo mutane su so ka don ka gaya musu magana game da jikinsu da game da tufafinsu mai kyau. Ya ce au gairi zalika, ko wani wannan. Wa yajma'uhu qaulun nabi sallallahu alaihi wa sallam. Duk wa'inda maganganun faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su da ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kaji qaulin sadida. Annabi sai ya ce duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alkhairi ko ya yi shu. Wa duddu zalika, kishiyar wannan alƙaulu gairu sadid, maganar da ba daidaitatta ba, ba ta ƙwarai ba. Wace iri ce ya Sheikh? Yace huwa alqawlu alladhi laysa bisawab, shine maganar da ba daidai ba, bal khata'un, irin wannan maganar kuskure ce. In ma fi mawdu'ihi, ko ita magana ita a kuskure, wa in ma fi mahallihi, ko kuma inda aka faɗe ta ne kuskure. Akwai wata magana, magana ƙwarai ce, amma inda aka faɗe ta kuskure ne. Amma fi mawdu'ihi, amma ga ita magana kanta, bi an yakuna kalaman fahishan, ya kasance alfasha ne, zage-zage ne, ashar ne, yashtamilu ala sabbi, wanda ya ƙunshi zage-zage, wa shatam da ashar, wal giba da giba, wan namima da annamimanci, wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da haka. Duk wannan qaulun gairu sadid ne, qaulun gairu sadid. Aw fi mahallihi, ko kuma magana ce ta ƙwarai amma ba inda take kamata a yi ba. Ay yakunu hadha alqawlu fi nafsihi khairun, zai yi magana gaskiya ce, magana ƙwarai ce, lakin kaunuhu yuqalu fi hadha almakan laysa bi khair, amma a ce nan ake faɗin ta ba daidai ba ne. Li'anna li kulli maqamin maqal, domin ko ina akwai abin da ake faɗi. Fa in qulta kalaman huwa fi nafsihi laysa bi sharrin, in ka faɗi maganar da ba sharri bace, ita kanta maganar ƙwarai ce, lakinnahu yusabbibu sharran, amma tana iya kawo sharri bayanta. Fa idza qultahu fi hadha al-mahall, fa idza Qultahu fi hadha al-mahall fala taqulhu. Idan har zaka faɗe ta irin wannan, to kakka faɗe ta. Li'anna hadha laysa biqaulin sadid. Domin wannan ba magana ce daidaitatta ba. Fa fi hadha al-mawdu'i la yakunu qawlan sadidan. A wannan wurin ba ta kasancewa magana daidaitatta, bal khata'un, magana ce kuskure, wa in kana laysa haraman bi zatihi. In koda ita kanta ba haramun bace da kanta. Akwai wani waje da wata magana ba ta faɗuwa. Annabi Musa da ya zo yana wa mutane magana, an tara su, Fir'auna na nan, sai Fir'auna zai mai wayo, sai ce fa ma balul qurunil ula. Annabi Musa, me labarin iyayenmu da kakanninmu waɗanda suka wuce iyayen waɗannan? Ha, yayansu suna wuta, ba su bi Allah ba, su bi manzon Allah ba. Annabi Musa ba bai sa haka ba, sai ce ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa. Ce ilmi na yana inda Ubangiji na, cikin littafin Ubangiji na, ce ba wallahu a'lamu. Sai ya kauce. Ba duk wallahu a'lam take nufin mutum bai sani ba. Wata wanda mai kana buƙatar kaulan sadida sai ka ce wallahu a'lamu. Wata tambaya an izo ta sun rigima ake so, tashin hankali ake so, so aka yi aji abin da zaka waɗi. Sai Annabi Musa sai ya kauce, sai ce ilmuha inda rabbi fi kitabin. Bayan Annabi Musa ya san cewa wayancan mutanen iyayen Fir'auna da kakannin shi ba su bi manzanni ba, ba su bi shari'a ba, ya san halakakku ne. Amma in ya faɗi haka, to mutanen nan ba za su yadda ba, su ce ka zo ka zagi iyayenmu kuma ka kira mu zuwa ga addini, sai ya kasance sun ƙi karɓa. Don haka kowace magana tana da mahallinta, sai ta kasance ƙaulan sadidan. Sai ce fa'idar taqal insanu rabbahu, idan mutum ya yi taƙawa, wa ƙala ƙaulan sadidan, ya faɗi zance zance daidaitacce, hasala ala fa'idataini, zai samu fa'idodi guda biyu. Na farko, yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan Allah zai gafarta muku zunubanku. Fa bittaqwa salahul a'mali wa maghfiratu dhunub, da taqwa ana samun gyaran ayyuka da gafarar zunubai. Wa bil qawli sadidi salahul a'mali wa maghfiratu dhunub, hakanan da faɗin zance zance na ƙwarai ana samun gyaran ayyuka da kuma gafarar zunubi. Wa ulima min hadhihi al-aya anna man lam yattaqillaha wa lam yaqul qawlan sadida. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ya ce sai muka gane daga wannan ayar cewa duk wanda bai ji tsoron Allah ba kuma bai faɗi magana daidaitatta ba, fa innahu hariyun bi alla yusliha Allahu lahu a'malahu, wannan ya cancanta kada Allah ya gyara mai lamura ne, wala yaghfir lahu dhanbahu, kuma kada Allah ya gafarta mai zunuban shi. Fa fihi al-hathu ala taqwa wa bayani fawaidiha. Cikin wannan hadisin akwai cikin wannan ayoyin akwai kadaitar da mutane ga taqwa da kuma gyara ayyukansu da bayanin fa'idar taqwa. Don haka taqwa abu ne mai girma, faɗin magana zance na ƙwarai abu ne mai girma. Kada ka yadda ya kasance cewa duk abin da ya fito bakinka kake faɗi. Mutum mai yawan surutu baya hikima. In kana ji akwai mutane da Allah ya ba hikimar zance, ba su cikin masu yawan surutu. In ya kasance komi ka faɗi, komi ka yi posting a Facebook, komi yanzu za a same ka Allah ƙalla kana apology, ka ce don Allah jama'a ya haƙuri, posting ina na ɗazu wasu ne gani sun ce ba tabbatar ba. Amma yin tsanaki kafin ka faɗi magana da kuma tuna cewa abin da za ka faɗi zai yadda da Allah ko ba zai yadda da Allah ba, ko zai kawo fushin Allah, to wannan sai ya sa ayyukanka su gyaru, sai ya sa mutane su dinga ganin ka wani ƙwararre, wani haɗaɗɗe, wani kaza, ba komai ba ne. Illai ka ji tsoron Allah, sannan wajen faɗi ka yi taharri ka faɗi daidai. In wani ya zage ka kakkarama, in wani ya zage ka katta hiramawa, ka yi dai adalci, karama daidai. Annabi ya ce sabbataini bi sabba zulm, wanda ya maka zagi ɗaya kai mai biyu kayi mai zalunci. In kana so ka kame duk yafi. Wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, wanda yayi afuwa ya gyara, lada ce tana wurin Allah. Zaka ku kiyaye halussan ku, harshenka in ya gyaru duk rayuwarka za ta gyaru, al'amuranka za su yi sauƙi, Allah zai gafarta maka zunubanka, za ka samu babban rabo duniya da lahira. Don haka mu kiyaye bakinmu, illar raddi, raddi daidai ne, wanda ya yi ba daidai ba a mai raddi. Amma wata yana kuma mutum ya kare kai ne, ya je ya yi intiƙami da yawa, ya wuce abubuwan da suka zo a nasi, ya shiga cikin shakhsiyar wancan, ya shiga cikin tarihin rayuwa ta, ya shiga cikin wasu abubuwa wa'inda ke ba daidai ne ba a faɗi. Don haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye bakunan mu, mu faɗi ƙaunar sadida, sai Allah ya gafarta muna zunubanmu kuma ya kyautata muna ayyukanmu. Sai Allah ya ce mi gaba, inna aradna al-amanata.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها
Sai Allah ce inna arabna al-amanata ala samawati. Wannan ayan ma tana ɗaya daga cikin ayoyin da aka fi yawan karantawa, ana yawan huɗuba da su, ana yawan jan hankalin mutane da wannan ayar, ana yawan wa'azi da wannan ayar. Kuma wannan aya ita ma ta ƙunshi ma'anoni waɗanda ke jan hankalinmu game da riƙon amana. Allah ya ce inna arabna al-amanata ala samawati wal ardi, haƙiƙa mun gitta amana ga sammai da ƙasai, wal jibali da duwatsu, fa abaina an yahmilnaha, sai suka ƙi su ɗoki wannan amanar, wa ashfaqna minha, suka ji nauyinta, suka ji tayi musu nauyi, wa hamalaha al-insanu, sai dan adam ya ce ni zan iya a kawo nan. Kun ga bai cikin wanda aka gitta ba ko? Inna arabna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali. Shi dan adam shi ba a gitta ba, a baya ce shi na iya a kawo bai. Wa hamal, Allah ya agaje mu ya ba mu iko saukewa. Wa hamalaha al-insanu, sai dan adam ya karɓa ya ɗauka. Innahu kana zaluman jahula, lalle shi dan adam kafiri daga cikinsu ya kasance mai yawan zalunci, mai yawan jahilci. Yanzu jiya ko shi kanji da muka karanta hadisi da muka ce akwai mai inkarin wannan hadisi saboda Annabi Musa ya yi mai, Annabi Musa ya bugi dutse, dutse ya yi gudu ya yi waye. Sai mutane su dinga ganin cewa a dutse da bai magana, kaza da bai magana. To ashe in mutum zai karyata wancan hadisin zai karyata wannan ayat, domin ashe har dutse Allah ya gitta ma amana. To Allah shi da yadda ya dutse, yadda yake da sauƙi gare ka kayi magana, haka yake da sauƙi Allah ya sa dutse yayi magana. An taqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in. Haka Allah yana iya sa komai komai yayi magana. Don haka dutse ga ya ashe dutse yana magana. Wai ya ce dutse yana magana? Dutse ya ce wai dutse yayi gudu, dutse bai gudu? Tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Allah ya ce kana ganin girgi, suna ganin duwatsu ranar lahira sai ya tsammanin girki suke waje ɗaya, suna gudu yadda girgije yake gudu. Sun haka ba abun ba ne ga Allah mai wahala ya sa dutse ya yi magana, ya sa dutse ya yi gudu, ya sa dutse ya yi tafiya da tufafin Annabi Musa, ya sa Annabi Musa ya wa dutse bulala, ya sa in ya bugi dutse da sanda alamar dutsen ta tsaya. Aka ce ya bugi dutse a yi musu hanya, ya bugi ruwa, ruwa su yi musu hanya. Duk ba a yi haka da Annabi Musa ba. Yanzu ya bugi dutse, alamun dutse, ko kaga samu ƙarfe mai girma ka bugi dutse yana barin alama, bale Annabi Musa don ya buga da sanda. Amma kai ba za ka iya samun sanda ka bugi ruwa ba su yi hanyoyi guda 12, ba za ka samu sanda ka bugi dutse ya yi hanyoyi 12 ba. Don haka ya za a yi wannan don ya zo cikin hadisi ya zama cewa abin inkari? Ga iri ne da yawa wanda suka fi shi nuna ƙarfin Allah da ikon Allah sun tabbata a cikin Ƙur'ani da yawa. Allah ya ce inna arabnal amanata, haƙiƙa mun gitta amana, ala samawati wal ardi, akan sammai da ƙasai, wal jibali da duwatsu. Al'amarin amana ƙarfi garai, al'amarin amana girma garai. Duk wanda ya samu yana iya riƙon amana to Allah ya tsarsar da shi. Babu wata siffa da zaka mallaka da ta kai baccin tsoron Allah ta kai siffar riƙa amana, ya kasance cewa ka riƙe babbar siffa. Don shi a cikin suratul shu'ara'i Allah ya ba mu labarin annabawa guda biyar. Kowane su in ya zo cikin dalilin da zai sa a yarda da shi sai ya ce musu ni fa mai amana nake, ni fa mai riƙe amana nake. Allah ya ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalin idh qala lahum Nuhun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Annabi Nuhu ya zo ma mutane ne suka ƙaryata shi, ya ce ya ku mutane na, kazzabat qaumu nuhin al-mursalin idh qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun, sai ce mai inni lakum rasulun amin. Haka annabi Hudu, Allah ya ce kazzabat adun al-mursalin idh qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Haka nan Samudawa, كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. هكذا متان النبي لوط، كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. هكذا متان النبي شعيب، كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون.
Ga kowane annabi cikinsu abin da ke ce mutane inni lakum rasulun amin. Da Allah ya faɗi mutanen annabi Nuhu sai ya ce if qala lahum akhuhum, dan uwansu Nuhu, domin ɗan kabilar su ne, mutumin su ne, kuma ƙaumu aka ce mutane ne. An ce ƙaumu kamar ana nufin Hausawa, Larabawa, mutanen Najeriya. Haka mutanen Adawa, annabi Hudu ya ce kazzabat qaumu hudin mursalin if qala lahum, sai ce akhuhum, kazzabat adun mursalin if qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun. Suma mutane Annabi Salihu, if qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun. Suma mutane Annabi Ludu, if qala lahum akhuhum salihun ludun ala tattaqun. Amma da aka zo ga ashabul aikati sai aka ce if qala lahum shu'aibun ala tattaqun, saboda aikati bishiya ce da aka bauta ma, gunki ne. Haka Allah ya ce mutanen gunki sun karyata manzanni, sai a ce dan uwansu a annabi bai bauta, sai ya ce qala lahum shu'aibun, sai aka huɗu suna ne, ba a ce akhuhum ba. Ala kulli halin kowane su sai ya ce musu inni lakum rasulun amin. A nan za mu dakata, gobe za mu ƙara fitowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kan shi siffar da aka san shi da ita kafin aiko manzanci menene? Al-amin. Qalu radina bil amin. Don haka siffa aminci ita ce babbar siffa da ya kamata kowane mu ya siffantu da ita. Gobe insha Allah za mu kai ƙarshen wannan surar, kuma gobe za mu tsaida wannan karatun da yadda Allah sai wata shekara idan Allah ya kai mu. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe shi cikin zukatanmu, ya shafe shi cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyin da muke ansa. Kafin tambayoyi muna da baƙi yau daban-daban. Akwai Malam Ibrahim Salihu Giwa, Malam Ibrahim Shehu Giwa, yayin nan daga Kaduna. Shekara 2 da suka wuce ya zo musamman daga Kaduna zuwa wajen wannan tafsirin, kuma lokacin mun gabatar da shi kuma ya yi magana, kuma yanzu wani uzuri ya kawo shi, kuma ga ya kawo mana ziyara. Muna maka barka da zuwa Malam Salihu, Malam Ibrahim. Malam Ibrahim mutumina ne ƙwarai da gaske, kuma mutum ne mai gwagwarmaya wajen harkokin da'awa. Ga Alhaji Aminu nan shi ma masha Allah, mu kai ma muna maka barka da zuwa. Ga Alaran Mafilawi shi ma ya rufe tafsiri ne, kuma ga nan shi ma ya taho. Dukkanin ku muna muku barka da zuwa, muna muku maraba. Sai akwai tambayoyi da muke ansawa.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, yana tambaya. Malam, mutum ne suka yi zaman banza tare da wata mata, yanzu kuma yana son ya aure ta. Me ya kamata ta yi a musulunci?
Abin da ya kamata ta yi inda mafi yawan malamai shine istibra'i. Duk da istibra'i ya zo ne akan baiwa, bayan an kamo annabi sassan ya ce la tuqaw hamilun illa hal taba wala gairu hamilin hatta tastabri, ko au kama qala alaihi salatu wassalam. Asali istibra'i ya zo ne game da baiwa, amma dai jamhurul ulama, mafi yawan malamai suna cewa ya ma da ta taɓa wani zaman banza ya kamata ya istibra'i, kiyasi akan idda. Idda in mace mutum ya sake ta, kun ga ai mun karanto wadda babu wanda ya taba ta, har ɗaura aure yau aka sake ta gobe. Ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Amma wadda aka taba fa, fal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Haka mace da ta yi aure wani abu ya sadu da ita da mijinta, to dole sai ta yi idda. Macen da aka kamo baiwa ya kasance can an taɓa takinta, sai ta yi istibra'i. Don haka wannan ita ma ba a taɓa ba ta yi aure ba, amma wani abun lalata ya shiga tsakaninta da wani, to ta yi istibra'i shi ya fi. Istibra'i shine jini ɗaya. Wannan shine kaulin jamhurul ulama, shine mazhabar Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal. Inda Zahiriya ba su yarda da istibra'i ba, saboda istibra'i ya zo ne a hadisin baiwa. Amma insha Allah istidlali na jamhurul ulama mafi yawan malamai yafi. Don haka in wani abu ya shiga tsakaninta da wani kafin ta yi aure, sai ta tsaya ta yi jini ɗaya domin a tabbatar da babu ciki. Yanzu in ka dibi wacce aya ta suratul Ahzab, ka dibi wacce aya ta suratul Baqara, ka dibi wacce aya ta suratul Talaq, wadda duk mun yi bayanin su a nan, duk abin da suke nunawa don a tabbatar da dai babu wani abu cikin ciki. Don shi mai ciki, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Sai ka in wani abu ya shiga ciki, ya shiga tsakaninku, sai a bari ta yi idda ɗaya, ta yi haila ɗaya, shine istibra'i, a tabbatar da babu ciki. In wani ya ce ba a yi, yana da dama ya ce ba a yi. Akwai wanda suka ce ba a yi, Ibn Hazm ya ce ba a yi da sauransu. Amma dai ni ina baku fatawa akan kaulin jamhurul ulama, kuma shi ya fi zama daidai da nusus na shari'a idan an yi amfani da kiyasi. Wallahu ta'ala a'lam.
Cikin tambayar ya ce suna ba su kuma magana, za su bar magana da sauransu.
A ba dole su sun ban magana ba.
Wannan ya ce
Sai dai an ce su ban magana saddun lidhari'a, kan wani abu ya koma shiga, to hakan ya fi.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, wata baiwar Allah ce ba ta da lafiya kuma ta aje azumi 10. Shin tana iya bari har bayan sallah ta ramka azumin ko kuma ciyarwa za ta yi?
Kuma maimaita kuma karanta.
Wata baiwar Allah ce ba ta da lafiya kuma ta aje azumi 10.
Ɗayi yayi. Mara lafiya ba ta ciyarwa, rankawa take. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Don haka abin da ya wajaba shine ta ranka bayan azumi, wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, barka da ibada. Allah ya karɓi ibadar mu, amin. Don Allah malam, meye al'amarin matasan da ke garuruwan da ke cikin tashin hankali na 'yan ta'adda? Shin idan har suka yi hijira dukkansu hakan bai zama laifi ba? Malam, ko za su iya tsayawa su yi yaƙi idan aka kashe su sun yi shahada ne? Na gode.
Wannan tafi ƙarfi na aiko, wannan ta ijtihadi ce. Wannan bai karanto ma ahlari. Duk karatu na bai wancan karanto ma ahlari ko risala ko izziya ko Bukhari ko Muslim ba. Wannan babu ta cikin su. Don haka ban sani ba. Wannan abu ne wanda yake yafi ƙarfin mutum ɗaya. Wannan duk wanda ya attempting ya ansa wannan ba ƙoƙari yayi ba, kawai yayi bragging ne. Irin wannan mutane mallamai ke zaunawa, kwamitin na mallamai ke zaunawa, da kwamitin security, da kwamitin a ƙarawa mallamai bayanin ga irin haɗarin da a cikin mallamai biyu, uku, huɗu, biyar su yi debate, su tattauna, su yi bincike, su kawo, sai su ce to ga hukuncin mutanen da irin abu kaza ya sama. Amma mutum guda ya zan naɗa kai ne mallamin gari ya ba da fatawa cewa su tashi ko su tsaya su yi jihadi, wannan tafi ƙarfi na gaskiya, wallahu ta'ala a'lam.
Wata kuma ya ce assalamu alaikum malam, barka da wuni. Don Allah malam, ina tambaya, menene hukuncin muminin da ke tsoron mutuwa?
Ya yi daidai, muminai suna tsoron mutuwa. Muminai suna tsoron mutuwa. Ai ya zo wani sahabi da ya ce ma Umar, ina ƙin gaskiya. Ya ce kana ƙin gaskiya? Ya ce mai kaifa asbata, in kissa ta inganta, kan waye gari? Ya ce na waye gari ina ƙyaman gaskiya. Kana ƙyaman gaskiya? Ya ce domin ina ƙyaman mutuwa, kuma mutuwa ita ce gaskiya. Saboda haka yana ƙyaman mutuwa. Haka yanayi ne na muminai, suna ƙyaman mutuwa kuma mutuwar ta fi musu. Allah yana son ɗaukar ransu. Allah ya ce game zo cikin hadisin kudusi, kuma ina ƙin taɓa su domin nasa suna ƙyaman mutuwa. Ma'ana abin da ya zo cikin hadisin kudusi. Don haka ba laifi yayi ba don yana ƙyaman mutuwa, sai dai ta ƙoƙari ko ka ƙyamace ta ko ba ƙyamace ta ba, dole za a yi ta, a yi ƙoƙari a yi mata tanadi. Wallahu ta'ala a'lam.
Ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma malam ikhlasi. Malam, da sallar tarawihi da tahajjud wace annabi yayi koko wai inganci?
Dukkaninsu sun inganta. Duk sallar dare ne daga isha'i har zuwa alfijir ya keto. Duk lokacin da ka yi sallah ba sai an ce baka ga daidai ƙarfe ba. A yanzu ƙarfe ne ake yi, ƙarfe ta ƙarfe bayan isha'i, ƙarfe 12, ƙarfe 1, ƙarfe a fara. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wayannan karfunan, amma dai ya tsaya ya yi sallah ta ƙarshen dare irin wanda ake ce mata tahajjud yau. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Sannan don da ya tashi yana yi sai kusan sallar asuba, sannan ya tsaya lokacin da ya yi, kamar da zuwa cikin Sunan Abi Dawuda. Amma kowace cikin su yayi. Dalilin shine hadisin na Aisha tace kowane dare sai da Annabi ya sallata. Annabi sallallahu alaihi ya taba qiyamul layli farkon dare yayi bacci, sannan ya taba yin bacci farkon dare yayi ƙarshe, sannan ya taba yin bacci farkon dare ya tashi yayi qiyamul layli ya koma yayi bacci, sannan ya taba qiyamul lailin dare gaba ɗaya. Abdullahi bin al-Khabbab bin al-Arat ya ce ban taba ganin kayi qiyamul layli sai wannan ba, wata sallah ce ta musamman. Yace inna salatu rahbin wa rahbin, lalle sallah ce ta faɗan abin da inda Allah da kuma tsoro a abin da inda shike. Don haka kowace annabi yayi, yayi ta farkon dare, yayi ta ƙarshen dare, yayi ta tsakiyar dare, yayi ta dare gaba ɗaya. Amma sau ɗaya aka rawaito yayi sallar dare gaba ɗaya, hadisin Abdullahi bin al-Khabbab bin al-Arat, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma, Allah ya sa malam aljanna.
Amin wa iyyak.
Malam, ya halatta a yi masuratul Tauba bismillah?
Iyyakum. A'a, ba a yi musu suratul Tauba bismillah, saboda sahabbai da suka rubuta suratul Tauba wasu suna ganin tana haɗe da suratul Anfal ne. Don haka da suka gama suratul Anfal sai suka kawo ta bayan suratul Tauba. Akwai masu ijtihadin ganin haka. Na biyu, duk inda aka rubuta ta, inda sahabbai suka samu an rubuta, ba su taɓa samu an rubuta ta da bismillah ba. Don haka ba su ijtihadin rubuta ta da bismillah ba. Lokacin da aka rubuta Qur'ani ba a rubuta kowace aya sai an same ta daga mutum biyu sun kawo ta.
Haka kowace da aka samu, kowace sura aka samu mutum biyu sun kawo ta da bismillah, ba a samu suratul Tauba an kawo ta bismillah ba, sai sahabbai suka yadda bismillah tsakanin suratul Anfal da suratul Tauba. Don haka sai kasance ijma'in su. Don haka baya halatta yanzu ka saka, babu magana za a yi hauka ko mai ba, an yi dai ba daidai aka yi ba, kuma ba daidai ba ne a saka. Wallahu ta'ala.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, me gaskiya maganar da ake cewa kuɗin ƙasa fili ba su da albarka, sai dai a sake yin wani, a sake sayan wani fili da su?
A'a, su kuɗin ƙasa ko su suka fi albarka ƙwarai da gaske ai. Akwai cikin suratul Fussilat, wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Shi ƙasa tana cikin abin da ake saye da kyau a faɗi, in ka sai fili da kyau ka sayi fili ka faɗi. Kila abin da yake cewa ana cewa in ka sa su wani waje, eh, saboda wani waje da ke kai albarkar ƙasa in baka dace ba. Amma kuɗin ƙasa da sayan ƙasa shi adda za mu zo tafsirin wannan ayat kila shekara mai zuwa ko shekara da biyu kila masu zuwa, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, tambaya ta ita ce, lido nake yi, lido yake yi da azuminsa a baki. Malam, me makomar azuminsa?
Kayi kuskure, kayi laifi, kayi sabo. Annabi sallallahu alaihi ya ce man lam yada qawla zura wal amala bihi falaysa lillahi hajatun min an yada ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda bai ban magana zancen banza ba, zancen zur da aikin banza, aikin zur, kuma wannan lido yana cikin aikin zur, ki to Allah bai da buƙata azumi, ya bar cin abinci ne, ya bar shan abin sha dai. Kayi babban kuskure, azumin ka bai kare ba in ba ka ci gaba ba, ka sani, ka dage, ka san annabi ya hana, sannan ka ci gaba da yi, to yana iya taba maka azumi, domin yana iya taba maka duk ibadu. Allah ya ga bai son ibadarka, ka ji tsoron haka nan ka daina, ka ji tsoron Allah ka daina. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, barka da yau. Don Allah malam, ni ne nake fama da yin istimna'i kuma abin yana damuwa ta. Don Allah wata hanya zan bi domin in daina yin sa? Sannan don Allah malam, wace irin matsala yake gadarwa a jikin ɗan adam?
Ka ji tsoron Allah ka daina, ka san cewa Allah ya hana, babu kyawu. Malamai sun tafi babu kyawu. Cikin matsalar da yake aukarwa, yana aukar da low sperm count, yana haifar da mutum ya kasance baya ganin shawar jima'i, kuma ga mata ta ya kasance sai ya yi irin wani istimna'i waɗanda suka saba. Haka ka ji tsoron Allah ka daina, yana rage ƙarfin maza da sauransu, duka abubuwa yana da illoli daban-daban da ake ta faɗi. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, don Allah mutum ne yake fama da ciwon sanyi, wani ruwa yana fitowa bayan ya yi fitsari, to sai bayan ya ga ruwan ya wanke ya yi sallah, kuma ya kuma ganin ruwan bayan ya yi sallah. Don Allah ne matsayin sallah?
In ya zama mai salas, ya zama mai kamar salsala kenan, ya zama mai salas, ya zama mai yana zuwa yanzu yana zuwa an jima baya tsayawa, to zai bari sai lokacin sallah ya yi arwalla, ko ya fito ba zai dakata ba, zai ci gaba da sallah ta. Don haka in ya zama mai haka ne, amma in wani lokaci wani lokaci ne, to duk lokacin da ya fito mai sai ya wanke ya yi alwala. Wallahu ta'ala a'lam.
Wanda ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya rufa ma malam asiri duniya da lahira. Shin malam, me bambancin ƙaddarar lauhul mahfuz da ƙaddarar lailatul qadar?
Wannan magana ce mai tsawo, magana ce mai falsafa. A Lauhul Mahfuz can aka rubuta duk abin da zai kasancewa har tashin kiyama ya auku. A ranar Lailatul Qadar ake saukowa da shi a raba ma jama'a. Na Lauhul Mahfuz ana iya goge shi a canza, kamar yadda ya zo daga Abdullahi bin Abbas da wasu. Haka zai yiwu an rubuta maka wani abu, sai a rubuto maka yawan addu'a, sai a rubuto kuma a goge shi. Yamhullahu ma yasha'u wa yathbutu ko wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Ƙarƙashin wannan aya Abdullahi bin Abbas yana cewa na Lauhul Mahfuz yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Ƙarƙashin wannan ayat Abdullahi bin Abbas yana cewa Allah yakan goge na Lauhul Mahfuz sai ya canza maka da wani abu da dama ya kaddaro shi. Don haka a Lauhul Mahfuz za a rubuta wani abu zai samu kaza, haka kuma in yayi yawan addu'a kaza za a goge mai a rubuta mai kaza. Da yake babin kaddara babi ne wanda yake buƙatar yadda da miƙa wuya fiye da yake buƙatar falsafa da abin da ya kama da haka. In ka diba sharhin Aqidatul Tahawiyya na Imam Abu Ja'far Tahawi, so yayi dogon bayani game da wannan ƙasan imani da ƙasan imani da kaddara. Wallahu ta'ala.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allah shi ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, amin. Malam, ina da aboki sunansa Idris Abubakar wanda ya gamu da jarabawa mai tsanani. Ya je kunna gas sai wuta ta kama jikinsa da fuskar shi duk sun ƙone gaba ɗaya. Yanzu haka yana asibiti yana fama da matsanancin rashin lafiya. Muna neman addu'arka malam da sauran musulmi baki ɗaya. Allah ya bashi lafiya, amin.
To ga matafiyi zan ba shi muna addu'a in mun gama. Malam Ibrahim, ka shirya za ka yi muna addu'a in mun gama. Kwanta, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi malam. Wai da gaske ne akwai Ashabul Kahfi?
Ban san me yake nufi da haka. Ga Suratul Kahfi ta faɗi akwai su, da haka har yanzu akwai. Duk wanda ya rasu ai yana nan cikin barzahu. Kowa yana nan, har Annabi Adamu akwai shi, gaskiya ne, yana cikin rayuwar barzahu. Annabi sallallahu alaihi da Isra'i da Mi'raji ya gane shi, sai dai ban san inda zaka da ka gansu wasu, amma dai idan an yi su da haka suna nan a rayuwar barzahu, suna nan, wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum. Allah shi ƙara malam lafiya da ikhlasi, amin. Malam, don Allah me hukuncin cewa don girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, don girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, don darajar Annabi, don alfarmar Annabi ga addu'a? Na gode.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai shi girma da ɗaukaka da daraja. Ba a taɓa yin wanda ya kai shi girma da ɗaukaka da daraja ba, amma ibada ba a yi saboda Annabi. Ibada Allah kawai ake wa. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Don haka in za a kira wajen neman taimako da neman Allah kaɗai ake kira. In ana son Allah ya ansa kiran, sai a wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam salati. Domin in baka son Annabi ko kuma baka yi mai salati, to ba a karɓar addu'arka. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam girmama shi ake yi, salati ake mai, ɗaukaka shi ake yi, amma ba a yi mai, ba a yin abu saboda shi, irin abu da ya shafi na ibada. Ba a sallah azhar saboda Annabi, ba a sallah la'asar saboda Annabi, ba a zuwa aikin hajji saboda Annabi. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimaki malam ya ƙara lafiya da ilimi mai albarka. Don Allah malam, menene hukuncin wanda ya fitar da mani da hannunsa, hukuncinsa?
Hukuncin sa mun faɗi ɗazu, shine mai istimna'i.
Kuma menene hukuncin wanda ya farka daga bacci ya ga mani a jikinsa kuma bai yi mafarki ba? Allah ya sa mu dace, amin.
Mai ahalar ya ce man ra'a fi thawbihi maniyan ya bi sallata ya yadri mata asabahu iktasala wa adama salla min akhir nawmatin namaha. Duk wanda ya waye gari ya ga maniyi a cikin jiki ne, bai san sadda ya same shi ba, yayi wanka ya ramka sallah ta ƙarshe da ya salla tun daga bacci na ƙarshe da yayi. Don haka in yayi sallah bayan wannan, to zai ranka ta, wallahu ta'ala alam.
To, wannan balarabe ne. Ya ce, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ce, fadilatu shaykh ad-doktor. Ya ce, kam kaifiyatu salatu tarawih? Hal yajuzu an tusalli arba'u raka'atin bi tahiyyatin wa taslimatin wahida? Arju minka bayanan wadihan ayyuha shaykh. Assalamu alaikum. Wala ba'asa bi ijabatika bil lughati Hausa li fahmi umum al-hadirin wal mustami'in.
إنه قد اختلف العلماء في كيفية صلاة التراويح، هل تصلى أربعا أم لا تصلى إلا ركعتين؟ فذهب جمهور العلماء إلى أن الأفضل أن تصلى ركعتين ركعتين لحديث عائشة رضي الله عنها ولقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الليل مثنى مثنى، وذلك هو مواظبة رسول الله صلى الله عليه وسلم عليها. وقال قوم منهم، خاصة المتأخرين، إنه يجوز أن تصلى أربعا بتسليمة واحدة، وذلك لحديث أم المؤمنين عائشة لقولها: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصلي أربعا لا تسأل عن طولهن وحسنهن، ثم يصلي أربعا لا تسأل عن طولهن وحسنهن. فإن هذا الفريق من العلماء فهموا من هذا الحديث أنها أربع بتسليمة واحدة، بيد أنه لم يذكر ذلك في الحديث كما قال شيخنا فضيلة الشيخ محمد بن صالح العثيمين، والله تعالى أعلم.
Wani lokaci ne ya inganta ga sunna mai itikafi ya bar masallaci da an yi sanarwar ganin wata, ko ya wuce har sai ya yi sallar idi?
Dukkanin su biyu. Na farko dai, Hadisi na Aisha cewa Annabi sassan yana itikafin daruka 10 na ƙarshe. Malamai sun ce in itikafin daruka 10 na ƙarshen Ramadan ka shiga, da an ga azumi wa'annan darukan sun ƙaru, sai yanzu zaka yi niyyar itikafin Shawwal. Annabi sassan an ruwaito yakan fita zuwa idi daga mu'takafi. Don haka in ka yi haka ka fita zuwa idi daidai ne. In kuma ka fito ƙarshen Ramadana saboda wancan hadisin ya ce an ga wata, yayi daidai. Wallahu ta'ala alam. Malam Ibrahim, zo kai muna addu'a. Haji buƙatar mutane da suka zo da kai matafiyi kake, kuma har yanzu cikin tafiya kake, zaka koma yau ko gobe. Don haka suka yi muna addu'a, Allah ya shiga ciki ya karɓa.
To, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا مريضا الا شفيته، ولا حاجة الا قضيته، ولا عسيرا الا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، وتفرقنا بعدها تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Ta masha Allah.